Assalamu alaikum 'yan uwa musulmai. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan littafi mai suna Uswatun Hasana, littafin hadisai ga ɗaliban Islamiyya. A darasinmu na baya mun kawo hadisi na 26 zuwa na 30, wadda insha Allahu a yau za mu kawo hadisi na 31 zuwa na 35. Alhadisul hadi wa thalathun, hadisi na 31. Fi fadlil azan, a cikin falalan kiran sallah. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Almu'azzinuna adwalun nasi a'naqan yawmal qiyamati. Masu kiran sallah sun fi kowa tsawon wuya a ranar alƙiyama. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi. Akwai malaman da suka fassara tsawon wuya da kyau. Alhadisu sani wassalasun, hadisi na 32. Fil mayyiti, game da mamaci. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Yatba'ul mayyita salasa, abubuwa guda uku suna bin mamaci. Ahaluhu, iyalansa, wa maluhu, da dukiyansa, wa amaluhu, da aikinsa. Fayarji'u isnani, guda biyu za su dawo, wa yabqa wahid, guda ɗaya zai tsaya. Yarji'u ahluhu wa maluhu, iyalansa da dukiyarsa za su dawo, wa yabqa amaluhu, aikinsa zai tsaya. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Wannan hadisin na nuna mana mu fifita lahiranmu akan duniyarmu. Alhadisu salisu wassalasun, hadisi na 33. Fi akli mimma yalihi, game da cin abincin da ke gabanka. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Ya gulam, ya kai yaro, sammillaha, ka ambaci Allah, wa kul biyaminika, ka ci da damanka, wa kul mimma yalika, ka ci abin da yake gabanka. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Sammillaha na nufin ka ambaci Allah in zaka ci abinci, wato bismillah. Alhadisu rabi'u wassalasun, hadisi na 34. Fil aɗasi, akan atishawa. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Iza aɗasa ahadukum, idan ɗayan ku yayi atishawa, fahamidallaha, ya gode wa Allah, fashammituhu, ku gaishe shi. Fa in lam yahmadillaha, idan bai gode ma Allah ba, fala tushammituhu, to kada ku gaishe shi. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi. Fahmidallah na nufin alhamdulillah idan aka yi atishawa.
Alhadisul khamisu wassalasun, hadisi na 35. Fi adabi tasa'ubi, a cikin ladabin yin hamma. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Idza tasa'aba ahadukum, idan ɗayan ku yayi hamma, falyumsik biyadihi ala fihi, to ya kame bakin shi da hannun shi, fa inna shaytana yadkhulu, domin shaiɗan yana shiga. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito shi.
Da wannan muka kawo ƙarshen darasinmu na yau, sai Allah ya haɗa mu a darasi na gaba cikin wannan littafi mai suna Uswatun Hasana. Insha Allahu da darasi na gaba za mu ƙarƙare da juz'i na 1. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.